Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasu, rasuwa din ta gaske ta ya mutu sallallahu alaihi wa sallam, da yawa daga cikin sahabbai labarin ya tsimo su, ya tayar musu hankali, ta yaya za a ce Annabi ya mutu? Sayyidina Umar dan Khattab yana cikin waɗanda shi ba su yarda ba cewa Annabi ya mutu. Sayyidina Abubakar lokacin da abin ya faru yana wani gidansa na gona a bayan garin Madina. Ya shigo cikin garin Madina ya ga gari a rikici. Ya tambaya me ya faru, aka ce ga abin da ya faru, amma ga Umar dan Khattab can ya tsare mutane a masallaci, ya zare takobi, ya hana kowa magana, ya ce shi bai yadda ba a ce Annabi ya mutu. Sai Sayyidina Abubakar ya shigo masallaci, ya ga mutane halin da suke ciki, sai wuce su bai ce musu komai ba. Sai ya shiga ɗakin Ummu na Aisha, tunda ana aka jiye ta Annabi. Domin lokacin da Annabi baya da lafiya yana rabon kwana a tsakankanin matansa, yawa ɗauke shi a kai shi can ɗakin, gobe a ɗauke shi a kai shi can ɗakin, duk da fa baya da lafiya ɗin. Dan mata ba sa yafe kwanakin su sai an yi da gaske. Ba ya da lafiya fa, amma yana ko sai an kai shi. Shi kuma ya fi son ya zauna a ɗakin Aisha. To dan saboda haka da kanshi sai ya riƙa cewa aina ana gadan, gobe a ina nake? Ya ce ɗakin Hafsa. Ce jibi fa ɗakin Ummu Salama, gata fa ɗakin wani. Sai ce to daga nan fa idan ce ɗakin Aisha, sai su ga yayi farin ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe dai tara su yi mun afwa, hadisi na ɗakin Aisha. Suka ce mun yafi akai ka ɗakin Aisha a jiye ka. Yana ɗakin Aisha Allah ya karɓi rayuwarsa. Yana daga cikin alfaharin Ummuna Aisha tace ina tallafe da Annabi, yana tsakanin kirjina da wuyana da muƙamuƙina Allah ya karɓi rayuwarsa. Aka ce to ina za a kai shi a binne? Ka'ida annabawa ana binne su ne a inda suka mutu. Kaga a nan wurin wata falala ta Ummuna Aisha, za a sake binne Annabi kuma a ɗaki bayan ya rasu. To lokacin da sai na Abubakar ya ga mutane a masallaci ya wuce su bai ce masa kawai ba, sai shiga ɗakin Ummuna Aisha. Sai ya tarar da Annabi yana lulluɓe da mayafi, an rufe shi da wani mayafi. Da ya buɗe shi, ya kalle shi, ya matsa kusa da shi, ya tabbatar lalle ya cika. Ya ce mahaifana su zama fansar ka ya Rasulullah, babu yanda za a yi Allah ya haɗa maka mutuwa biyu. Mutuwar da ake yi ta farko ka riga ka yi ta, daga wannan kuma ba kai ba wata mutuwa har abada. Sai ya durƙusa ya sumbaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sifta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah. Yace kamshi kake lokacin rayuwarka, kamshi kake har bayan ka mutu ya Rasulullah. Sannan ya tashi idanunsa na hawaye, ya rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam da mayafinsa. Sannan ya fito ya zo ya samu Umar dan Khattab na magana. Yace Umar yi shiru. Umar ya ce ba zan yi shiru ba. Yi shiru, ya ce ba zan yi shiru ba. Sai na Abubakar kawai ya hau kan minbar ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Dan mutanen da suke sauraron Umar sai suka yi banza da shi, suka biyo wajen Sayyidina Abubakar. Da ya gama khutbatul haja da manzon Allah ke buɗe maganganu da ita, sai ce ya ku mutane, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ya ku mutane, duk wanda yake bautawa Muhammad, to Muhammad da ya riga ya rasu, Allah ya karɓi kayansa. Wanda ko yake bautawa Allah, to Allah rayayye ne wanda baya mutuwa. Sai ya karanto ayar da muka buɗe tafsiri da ita yau, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Sahabbai kowa sai ta maimaitawa, sai maimaita ayar. Abdullahi dan Abbas ce wallahi sai mutane suka zanto kamar ba su san wannan ayar ba, sun manta, sai yau ne suka fara jinta daga bakin Sayyidina Abubakar. Daga nan sai kowa ya sallama, eh Allah ya karɓi rayuwar Annabi, Allah ya karɓi rayuwar Annabi. Sai aka shiga saɓani na biyu, ina za a binne shi tunda yanzu an yarda ya rasu, a ina za a binne shi? Wadan suka ce a kai shi Baki, wadan suka ce a kai shi masallacin sa. Nan ma Sayyidina Abubakar ya kawo hadisi ya ce Annabi da kansa tun yana da rai ya ce Allah baya karɓar ran wani annabi face sai an binne shi a daidai inda ya karɓi ransa, ba a cirawa da shi ko ina. To aka binne shi a ɗakin Ummu na Aisha. Ma'ana dai ko shakka babu wannan an fahimci fikihun Sayyidina Abubakar cewa rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai shine shugaba, dukkan abin da shugabanci yake nufi shine shugaba, kwamandan yaki, halifa, amirul mu'minin zaka ce masa, duk abin da kake so ka bayar na muƙami na ɗaukan nauyi manzo Allah ya ji ya gani. Limami a idi, limami a kamsu salawati, limami a juma'a, sallallahu alaihi wasallam. A kawo hari garin Madina kafin mutane su farka daga barci su je su ga ina ake kai harin, ko sun ji wani ƙara sun ɗauka hari aka kawo, sun fita su je su ga me ke faruwa, sun Yana kan hanyar dawo. To ni ya je ya ga me ke faruwa, yana cewa lam tura'u, lam tura'u, ku kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku. Ya je ya gano me yake. Shugaba da dukkan ma'anar shugabanci ta tattara gare shi sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan baya nuna dawwamar tunda Ubangiji ta'ala ya rubuta kasancewarsa dan adam bil adama, bashar min al bashar, ya rubuta kasancewarsa annabi manzo, irin zai shuɗe yadda annabawa suka shuɗe. Tafiyarsa ba ta nufin mutane su bar addini, tafiyarsa ba ta nufin mutane su ja baya. Da haka jita-jitar da munafukai suke yaɗawa, sai Allah ke kiran mummunai, in fa kuka biye musu to za su sa ku yarda. In tuti'u alladhina kafaru yardukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin, balillahu mawlakum. Allah shine majibincin lamarinku, ba manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah tsakanin shi da ku isarwa ya isar, kuma kun girmama shi girma da ya kamata ku masa a lokacin rayuwarsa, kuma za ku ci da girmama sunnarsa da biyayya gare shi har bayan rasuwarsa. Amma ilahantaka da siffofi na rububiyya ke kwantattu ne ga Allah. Balillahu maulakum, Allah ne majibincin lamarinku, wa huwa khairun nasirin, kuma shine fiyayyen masu taimako gaba ɗaya.